أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يكون له رضا. Wannan baku jaru baku canjo da nace a canja mai dan tsayi. Alhamdulillah hamdan yakunu lahu ridan walana hifza wa zukhran inda rabbil alamin. والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير وعلى آله السادة وإترته القادة والمتمسكين بهبالهم من أوفياء الصحابة والسالكين لمنهجهم من أهل النجابة ما دعا الله داء وأكرمه بالإجابة. أما بعد، إن فيما تقدم في النصوص ما يكفي للرد على كل حديث ينسب إلى النبي صلى الله عليه وسلم الأخذ عن أهل الكتاب. Hadisan da muka karanta jiya cikinsu akwai wadatarwa wajen mai da martani ga hadisan da suka wuce a wancan zama, waɗanda suke nasabta wa annabi alaihi salatu wassalamu karɓar shari'a daga Ahlul kitabi. Fa iza kana Umar Ibn al-Khattab bit tawrati ata ila an-nabi bit tawrati nafsiha wa radda alaihi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi qawlihi al-mutaqaddimi. Idan ya zama Umar bin al-Khattab ne da kansa ya zo wa ma'aikin Allah alaihi salamu da attaurar, ita kanta attaurar, ba wani littafi daban na Yahudu ba, attaurar kanta. Annabi ya bashi wannan amsa da ya bashi, a mutahawwikuna ya ibn al-Khattab, wallazi nafsi biyadi law kana Musa hayya ma wasi'ahu illa an yatba'ani. Mu kalli waye ya zo da attaura, mu dubi abin da ya zo da shi, shine attaura, mu dubi kuma wannan amsa da manzo Allah alaihi salatu wassalamu ya bashi, cewa fakan fakan za ku kama yi tun da ni a cikin ku, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa da Musa zai zama raye, bai da wani abun yi illa ya bi ni. Fa kaifa yutasawwaru aqlan an yatalaqqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mas'alatan aqaidiyatan min rajulin yahudiyyin nakira? To ya hankali zai karɓi waɗancan riwayoyi? Annabin da aka zo da attaurar kanta ya ce an wadata gaburanta tun da gashi ita kanta attaura ma ya kuma kamo har sunan annabin da aka sauka wa Annabi Musa, ya ce da zai zo ba abin da zai tsina na illa bi na kawai. Kuma shi zai buƙatu ga wani ba Yahude majahuli da har yau ba a san waye ba akan ya sanar da shi abin da ya shafi aƙida. Akwai nau'i na hauka a wannan. Au kaifa yutasawwaru aqlan an yatalaqqa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-wahya min yahudiyyatin majhula aw an ajuziyataini aw ajuzataini nakirataini. Taya bayan wannan karatu da muka yi jiya hankali zai karɓi a ce manzo Allah alaihi salatu wassalamu yayi talakin wahayi, dan wannan wahayi ne daga bayahudiya da har yau ba a santa ba, ko sunanta ba a sani ba, ko wasu tsofaffin Yahudawa biyu, ya talakin wahayi daga gunsu ya shimfiɗa shi matsayin shari'a, a daidai sadda yake cewa ko attaura ta gama aiki tun da ya zo, ko Annabi Musa alayhi salamu da zai dawo bai da aikin yi illa ya zauna gabana ya saurare ni kawai. Shi kuma ne wata mai wankau ko wata mai niƙau ko mai dakau ba Yahudiya za ta zo ta koyar da shi. Haba, kamata su Buhari su yi wa al'umma adalci. To matsalar sun fada tarko ba su sani ba. Duk abin da ya shafi annabi an Musa yayi araha bisa saninsu ko bisa rashin saninsu. Ya isa mutum ya tabbata wannan Karatun da jiya na kawo muku kan maganar azabar kabari tana zuwa kan Umar, lamari ya canja gaba ɗaya. Akan annabi ga yadda ta zama. Ba cas ba azba kataɓus, bai da bala'i, bai da abin tsoro irin wannan fitinannu biyu na kabari. Duk ruwayoyi sun ɗauka. Amma magana tana zuwa kan Umar na cewa su zo na yi maganinsu, shikenan kuma an yaɗa ta haka. Da aka a gaskiyar magana akwai al'amura da suna buƙatar muraja'a. Wa hadha jawabuhu li Umara an ra'ahu yaqra'u at-taura. Wannan ita ce amsar da ya ba Umar da ya ga yana karanta at-taura. Ku bani labari, da Umar zuwa ya masa da labarin maganar wani ba Yahudi daga cikin Yahuda, ko da cikin salihan Yahudawa ne kuwa, in dai an yi haka akan Annabi Musa, ya wanda yake adina daga Annabi Musa cikin Yahudu, amsar da za a bashi za ta fi wannan kaushi. Haka ne? To sai zama ba ma ya zo ya ce masa ga abin da wani Bayahudi ya ce min ba, ya taho masa da Bayahudan a matsayin ya zo ya gaya wa annabi wani abu da yake ga annabi bai sani ba, ya kuke zaton kuma amsa a lokacin za ta zama? To ita ce amsar da da an yi wannan abin da suka faɗa, da ita ce annabi zai ba wannan Bayahuda. Laqad aslaftu fi darsi salis min durusul hayati ba'da al-maut. A cikin darasi na uku a darussan rayuwa bayan mutuwa, bayani ya gabata annal akhadha an ahli kitabi fi ma jawwazahu al-ba'd khassun bit-targhib wat-tarhib lil-itti'az aw ma yarji'u ila dawabit tarihiyya la ghayr. In ba manta ba, a karatun da muka yi darasi na uku da cikin durus al-hayat ba'da al-maut fi mizan al-haqqi wal batil, na muku takaitaccen bayani kuma tankaɗaɗɗi akan malaman da suke ganin halaccin zantar da maganganun ahli kitabi. Wannan fa magana ta taƙaita ne fa cikin abu uku kawai: kwaɗaitarwa ko tsoratarwa, shine targib da tarhibi, ko wasu haƙiƙoƙi na tarihi, amma ba ta shari'i ba, balle batun aƙida. Su ga mina suka ga aƙida ma cewa Uzair ibn Allah, wane ne ibn Allah, wane ne shine ma Allah din, salisu salasa, wannan ina suka ga aƙida? Ana magana targib ne da tarhib da kuma dawabit tarihiyya la ghair. Amma tashri'ul ahkam ko al-aqaid fala tariqa ilayhi illa al-wahyu al-munazzal aw al-mulham faqat. Amma duk abin da za a ce wannan tashri'i ne, halal ne, haram ne, a yi ko a bari, ko wannan wajibi ne a ƙudire, to fa ba wata hanyar karɓar waɗannan illa wahayi saukakke ko kuma ilhamar Allah ga annabi kai tsaye. In ban da waɗannan ba wata hanya ta tashri'i sai su. Duk wani abu da za a ce annabi alaihi salatu wasalam ya karɓa ta wani guba waɗannan batu ƙage ne, jabu ne. Wannan ita ce hanyar da ƙur'ani ya tabbatar, na kawo ayoyi. Wanda duk yadda aure akwai wata hanya ta talakin wahayi ga annabi alaihi salam ba waɗannan ba, fa alaihi an yubarhin, ya fito da kansa ya kafa hujja, ya kafa hujjarsa wadda ban jin akwai ta. Bal hatta al-akhbaru al-mujarrada min at-tarikh fala budda liqabula min shuruɗin khamsa. Su ma maganganun da ba ta shari'in ba da aka yadda a karɓa, na faɗa muku kwai sharuɗa guda biyar da dole su haɗu. In an rasa ɗayansu bai halatta ba karɓar wannan magana ta targibi ko ta tarhibi ko ta dabɗi tarihi. Na ɗaya, adamu rudi shay'i fi shari'atina, dole ya zama abin nan ba shi kwata-kwata a shari'ar mu. In shari'ar mu ta zo da shi, an wadata da na shari'ar mu gaburan nasu. Na biyu, ziyadata an yakuna ziyadata bayanin ɗibka ma ja a fi shari'atina, Ya zama na ƙarin haske yake kan wani abu da ya zo a shari'armu na tarihi ko na zajiri, targibi ko tarhibi, daidai da ita bai saba ba, sai dai zama fito da ma'anarta yake daɗa yi da ganar da wannan maudu'i. Na biyu kenan. Na uku, adamu mukhalafati zalika shay'i ma sahha fi shari'atina, ko da yana bayanin wani abu da ya kunsu ya zama ya daidai da abin da ya inganta, ba abin da ya zama rarrauna ba, shi ma zai zama rarrauna, sai ya dace da abin da ya inganta. Sharaɗi na huɗu, adamu mukhalafati zalika shay'i lil aqli salim, wannan abu ya zama ya daidai da hankali lafiyayye, bai saba da tunani ba, bai saba da hankali ba. Domin ko abin da aka yi da'awar a shari'ar tamu ya saba da hankali, annabi ya ce ba nasa ba ne, a juyar, balle wanda aka ɗauko mana shi aro daga wata. Sharaɗi ne mai ƙarfi da annabi ya sa, amma saboda kasancewarsa filta da za ta hana ta'adi, waɗanda suka yi ƙoƙarin wannan ƙulle-ƙulle da makirci suka cire sharaɗin suka jefar, ba a taɓa aiki da shi ba gun tantance hadisan ma'aikin Allah. Shi kuma annabi alaihi salamu bai taɓa sanin wani sharaɗi ba sai wannan, idza sami'tumul haditha anni, zuwa ƙarshen hadisi. Sharaɗi na biyar, subutu adabi tahrifi zalika shay'i fi shari'atihim. Dole ya zama ana da garantin ba sauyayyen abu ba ne a cikin shari'ar su, kuma a cikin wannan babin ya zama ba ƙagagge ba, domin ta faru da yawa sun kuta abubuwa da suke sharhantar abin da ya zo a shari'ar tamu, amma su kuma ba daga can a shari'ar tasu suka ciro shi, sun ƙoƙarin cira ne daga nan sun ƙara nasu a kai don su sami karɓuwa su biya wasu buƙatu na gabansu. Yanzu kamar hadisin da muka karanta cewa an duba a littafi 71 dukkan halittun Allah daga farko zuwa ƙarshe ƙwayar rairayi aka ba su na hankali, yayin da rairayin duka na duniya baki ɗaya shine ma'aunin hankalin ma'aiki, shine hazzinsa. Kun ga wannan akwai nau'i na nema kai gindin zama a cikin wannan al'umma ta fuskan me yin guluwi a annabinsu don su ji daɗi. To mu kuwa annabinmu ya koya mana korar guluwi yadda ya koya mana korar tawayewa da ƙasƙantawa, haka ya koya mana matsani wuce makaɗi da rawa a yabo. Yana nan hadisai barkatai. Don haka ko da yana sharhanta abin da yake cikin shari'ar tamu ya zama inganta a tasu, ya tabbata yana cikinta, kai ya zama rainin hankali ko ya zama ƙagi. A kula da wannan. Summa innahu min al-ajabi bi makanin an yarwu an misli an yarwu an misli Jabir ibn Abdullah. Yana daga abin mamaki a ruwaito hadisi daga sahabi kamar Jabir ibn Abdullah, wanda na kawo shi jiya a Musnad 15156, da wasu ma Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhum, ca annabi alayhi salatu wasalam qala li misli Umar, ya faɗa wa sahabi kamar misalin Umar bin al-Khattab, sahabi kamar Jabir bin Abdullah al-Ansari ya ruwaita annabi ya ce mai la tas'aluhum an shay'in fayukhbirukum bihaqqin fatukazzibu bihi aw bi batilin fatusaddiqu bihi. Kar ku tambaye su kan wani abu dan gudun kar su faɗa muku abin da ke gaskiya ku ƙaryata, ko abin da ke ƙarya ku gaskata, ba za ku iya tantancewa ba, don haka kar ku tambaye su. Haza fi ma taqaddama iradu takhriju, abin da na kawo iya na jiya ba iyakar riwayoyin da suka fitar ba kenan. Daga ciki akwai hadisi na 14631 a Musnad Ahmad, hadisi na 2135 a Musnadu Abi Ala, hadisi na 179 a Shu'abul Ibadi na Baihaqi, kamar da ya kuma ruwaitarsa a juz'i na 2 shafi na 11, jazakallahu khairan, cikin Sunan al-Kubra, As-Sunan al-Kubra. Ahmad dan Hanbali ya ce haddasana Yunus wa ghayruhu qala haddasana Hammad يعني ابن زيد حدثنا مجالد عن عامر الشعبي عن جابر بن عبد الله قال جابر يتي قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi da alayansa, qala ya ce la tasalu alal kitabi an shay'in, kakku tambayi alal kitabi kan wani abu, fa innahum lan yahdukum wa qad dallu, ba za su shirye ku ba, su kansu sun bata. Ya batacce zai shirye ka? Su kansu sun bata, balle su shiryar da ku. Fa innakum imma an tusaddiqu bi batilin aw tukadhibu bi haqq. In kuka tambaye su, ɗayan abu biyu zai faru: ko su faɗi gaskiya ku musata, ku ƙaryata ta, ko su faɗi ƙarya ku gaskata, dan ba za ku yi tantancewa ba. Fa innahu law kana Musa hayyan, kuma ya za ku dinga neman bayani gunsu gani, in ji Annabi alaihi salatu wassalam, wanda da Musa zai zama raye baina azhurikum, tsakaninku, ma lahu illa an yatba'ani, bai halatta bai muku fatawa illa ya zo guna yayi mun fatawa, da ku da shi in ba ku amsa. Na'am, wannan haka Annabi ya ce. Wannan kuma shine dace ya zama magana Annabi, ba waccan kwama calar ba. Tun marau salisatan suka kuma ruwaita su ɗin nan fa da suke gwada duk kwama calar su suka ruwaito kuma wannan. Shi sa nake ce muku za mu sa rariya. Eh, akwai abubuwa masu kyau da suka ruwaito irin waɗannan, akwai kuma tarkace irin waɗancan. Malam rahimahullah yana cewa kakka rufe ido biyu don gudun ganin mutanen banza, sai na kirki su wuce baka gansu ba. Rufe ɗaya buɗe ɗaya, ka dinga leƙawa. In ka ga na banza ka kau da kai, in ka ga nagari buɗe idan biyun duka. To haka za mu yi. Ƙashi a cikin miya bai hana cin nama, kamar da ƙashi bai hana cin tantakwashi. Ƙashi zai a tsotse a zubar, tantakwashi a tauna a tsotse. To haka yake a cikin riwayoyin. Ba za mu kore su yadda wasu suka ce sakamakon irin waɗannan su ba su yadda da hadisi ba. To ai kuwa wannan kuskure ne babba. Amma fa dole a sa rariya, dan yanzu gashi suna ruwaito mai kyan. Ga yau mai kyan muna ciro a ciki. In ka koma Abdurrazzaq Musannaf 10158 za ka ga mai kyau. 19209 za ka ga hadisi daga Zaid dan Aslam daga Annabi ƙala ya ce la tasalu ahlul kitabi an shay'in, kar ku tambayi ma'abuta littafi kan wani abu, fa innahum lan yahdukum, ba za su shirye ku ba. Wa qad adallu anfusahum, ga sun ɓadda kansu, su shirye ku ba sun ɓadda kansu. Mara abu baya ba da shi, faqidu shay'i la yu'tihi. Su ne da suka sake ruwaito har yau ta kan Abdullahi ibn Mas'ud. Wannan na cikin Musannaf 10162, ya kuma zuwa 19212, daga Amara ibn Umair, shi kuma daga Hurayis bin Zuhair, daga Abdullahi bin Mas'ud kala ya ce la tasalu ahla kitabi an shay, kar ku tambayi ahli kitabi kan wani abu, fa innahum lan yadukum wa qad dallu, ba za su shirye ku ba bayan su kansu sun bata. Suka kuma ruwaito har yau riwaya ta biyar daga Ibnu Abbas mislahu irin waccan wanda tana Bukhari ita wannan riwaya 2685, ya maimaita ta cikin kitabu shahadati babul la yus'alu ahlu shirki an shahada, kitabul itisami bil kitabi was sunna babu qaulin nabi la tasalu ahlu kitabi an shay'in 7363. Ya maimaita kitabut tauhid babu qaulin lahi ta'ala kullu yawmin huwa fi shan. In ya ruwaito waccan a can, ga kuma nan yana ruwaito wanda za a yi ɗauka, ya kamata ya wajaba a aiki da ita. Saka sai a sa rariya. Akwai abubuwa da yawa da suka inganta a Sahihul Bukhari masu kyau kuma wajibi aiki da su. To kallon irin waɗancan da aka ta faɗa ba zai kuma sa a zubar da waɗanda suke masu kyau ba. Yanzu ga wannan mai kyau ce, kuma ya ruwaito ya maimaita maimaita, kuma abin da yake wajibi ne a ɗauka kuma wajibi a aiki da shi. Ya kuma maimaita shi kitabu tauhid babu qaulin Allah ta'ala kulla yawmin huwa fi sha'an. Ya kuma maimaita 5723, ya ce haddathana Abul Yaman أخبرنا شعيب عن الزهري أخبرني عبيد الله بن عبد الله أن عبد الله بن عباس قال، عبد الله بن عباس ياتي: يا معشر المسلمين، يا جماعة المسلمين، كيف تسألون أهل الكتاب عن شيء؟ Me yasa za ku tambayi ahli kitabi kan wani al'amari? Wa kitabukum allazi anzala Allahu ala nabiyyikum ahdathul akhbar billahi mahdan lam yushab. Ga wannan littafi da Allah ya saukarwa da annabin ku, shine mafi sabunta a cikin saƙon Allah daga waɗancan da suka tsufa, aka sauya wani abu, aka shafe wani abu. Littafin nan naku gashi mahdan tsantsa, lam yushab, ba a gurɓata shi ba. Wa qad haddathakum Allahu anna ahlal kitabi qad baddalu min kutubillahi wa ghayyaru. Kuma Allah ya ba ku labari cikin Qur'ani cewa ma'abuta littafi Yahudi da Nasara sun sauya littafan Allah, sun canja maganganun Allah, sun yi ƙage-ƙage. Fakatabu bi aidihim wa qalu huwa min indillah. Sun rubuta abubuwa da yawa sun ƙara a Taura, sun rubuta abubuwa sun ƙara a Linjila, sun cire wasu kuma. Liyashtaru bihi samanan qalila, domin su sami ɗan abin tamanin duniya kankani. Awala yanhaakum ma ja'akum min al-ilmi an mas'alatihim? Abinda Allah ya saukarwa da annabinku na daga ilimi da shiriya da gaskiya ba zai wadatar da ku ba gaburan abin da ke gunsu kuke tambayar su? Fala wallahi ma ra'ayna rajulan minhum yas'alukum anil ladhi unzila alaykum. Ku ba ku kishin kanku, ba mu ga ba a cikin su wani yana tambayar ku kan abin da aka saukar muku, sai ku kullum kuna tambayar su kan abin da aka saukar musu. Wannan shine abin da ya kamata a yada cikin al'umma. Mace wani ba Yahuda ya zace na ka san kaza ce ban sani ba, daga baya ya bashi amsa kuma an ji ya kama faɗar ta kenan, shi ya sanar da shi. Ba Yahuda ya ta shigo kaza kaza kan kabari, daga nan ya ɗauka yana ta duk waɗannan asarariya ga maganganu na gaskiya. Wal ajabu min haula'i, abin mamaki daga waɗannan, annahum ba da kulli hazihi nususi allati rawawha wa sahahuha, bayan waɗannan nassoshi da su suka ruwaito, su suka inganta su ba wasu ba. Wa ba da kulle ma taqaddama min ayatil mu'ayyidati li hadhihi riwayat, bayan duk wannan ayoyi da muka karanta jiya wanda suka zo ƙarar suka nuna cewa riwayoyin nan su ne gaskiya, domin su suka yi daidai da Ƙur'ani. Waɗancan nasu sun yi baran-baran da Ƙur'ani. Hasali ma suna tabbata mana cewa maganar kafirai ce kenan, transfer ce kawai daga kafirci zuwa nifaka, suka ci gaba da faɗan maganganunsu da isnadi, shikenan kawai maraba kenan. Amma in kun kalli maganganun da Allah dinga la'antar kafirai sun faɗa wa annabi, me ya marabarsu da waɗanda muka karanta jiya ko shekaran jiya da isnadi ana cewa annabi ya ce, ko ana nasabtawa annabi ya faru shi da kafirai, da bambanci? Abu ɗaya ne kenan. Waɗancan dai lalatattun su ne dai har yanzu suka ci gaba, illa sun sauya wa abin riga. Da suna yi ne kai tsaye, yanzu kuma sun lankafi abin da isnadi suna nasabtawa annabi, wal iyazu billah. Abin takaici. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuhi ilayya inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin azim. Allah na faɗan wannan ba adadi. Gaya musu baka da wata magana sai abin da aka ma wahayi. Dan mu karɓa daga gun wani ko wasu, ca akwai wata tsohuwa ko wasu tsofaffi ko wani bayahuda ya zo ya gaya wa annabi wata magana ya hau kanta ba wahayi ba, kenan mu ƙaryata alƙur'ani? Ba za mu iya ba. Za kuma iya ƙaryata duk wanda ya saba da ƙur'ani, gashi kuma muna ƙaryatawa. In datsa za a datse, in ma me za a yi a yi, amma dai ga tanna maimaitawa, annabi baya aiki da wani abu a babin tashri'i sai wahayi. Duk wata riwaya ko ta waye ko a wani littafi take, ko wani irin isnadi ne da ita, da ta ce annabi na karɓar saƙo daga gun wani ba wahayi ba, ƙarya ne. Wanda duk zai ji ciwo ya haɗi zuciya ya mutu, in kuma yana ganin cinta ya zo mu zauna. Amma ina faɗa, ban cire maka ba marwaci, kai ta shafa wane ne, to wanan ƙarya yake in ji ni.
Kai da kake ganin wane ba zai ƙarya ba, mu zauna. Faɗi abin da ke gun kan faɗi abin da ke guna, jama'a sai alƙalanci. Wallahi ruwan sha sai an tauna ma. Wa akhraju fi siyahihim khalafu kullu hadhihi nusus. Ayoyin nan duk an saba musu. Waɗannan nusus da su suka kawo su, ga Bukhari ya maimaita guri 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 guri, kuma aka suka saba. Suka ruwaito annan nabiyya qad talaqa an ahli kitabin laysa faqat akhbar al mauta fil quburi wa fawqa an-na'shi, bal hatta tafasila ma sayajri fi ma ba'du min al ashra'il kubra li yawm al qiyamah. Ba maganar rayuwar mamaci a kabari kawai ba, ba maganar mamaci akan makara kawai ba. A'a, suna cewa annabi ya talakin wahayi daga basharu, kamar da Qur'ani ya faɗa, yu'allimuhu bashar. Na'am, ya talakin har ma al-ashratul kubra lis-sa'a, manyan aqidun tashin alkiyama. Akwai waɗanda suka ruwaito cewa ba daga wahayi aka karɓe su ba, daga Yahudawa ne ko daga Nasara aka karɓe su. Suka inganta har ma da da'awar ijma'i akai. To shi ma ijma'in ƙaryarsa ta sha ƙarya. Ballantana ina ijma'i? Ƙaryar Amir Sha'abi shi kaɗai ta zama ijma'i. Ƙaryar Amir ibn Sharahil Sha'abi ce ta faɗaɗa littattafai ta zama ijma'i. Ku ji zancen banza. Ba na son jawo zantuka kan mu faɗaɗa, amma da za ku san waye Amir da tatsuniyar gizo da maganar Amir Sha'abi, za ku ji an cika littattafai da batun Sha'abi. To Sha'abi dai babban makiyin ƴaƴan annabi ne. Yau da aka bi dama yana cikin waccan fadar. Dama na ga muku wannan maganar tasa ce. Kuma wani babban dalili yake tabbata ƙaryarsa ce daga mace ɗaya ya ruwaita a sahabban, mace ɗayan da ya ruwaita gunta, kuma ya kuskuren irin sai aka yi irin fulan, aka shata irin fulan ɗin masallacin Juha, shiyan bantan masallacin Juha kai aka yi wa ƙisar. Kun san masallacin Juha jama'a? Labari yake bayarwa, wani abokinsa ya ce mai, ka iya ba da labari, musamman in ka shirya shi, mutane na jin daɗinsa, sai dai wani lokacin kana ƙara gishiri yana yawa. Yace to ya za a yi? Yace in ka jana ce to ka ɗan rage, an fara gane kana ƙara gishiri, ka rage gishirin. In ka jana ce ka rage. Yace suka ittifaki zai dinga masa gyaran murya, ya dinga taka burki. To zai zo yana faɗa wani masallaci da suka gina a Himsa. Ya ce tun da nake a duniya ban taɓa ganin masallaci mai girman wanda muka gina a Himsa ba. Ya ce faɗinsa kawai ƙafa 1000 ne. Ƙafa 1000 jama'a, ƙafa 1000. Ya ce na'am. Sai ya ce ce faɗin kuma ya ce ƙafa 12. Tsayin fa ya ce ƙafa 12. Ta masallaci ita aka yi, kwabo da kwabo ita aka yi. Ka ce kai Sha'abi kai kaɗai kasan an yi maganan nan wadda za mu karanta ta a kanta, kuma suka yi da'awar ijma'i suka ce annabi almajirin Tamimud Dari ne. Daga wannan ƙaryar ta Amir Sha'abi. Na'am, annabi ya rahafati ni wanda bai sani ba ne bai sani. Daga wannan ƙaryar zama almajirin Tamimud Dari. Wanda waye Tamimud Dari a wata 3 ko 4 kan wafati fa musulunta. Ƙwarai wata ne tsakarsa musulunci da wafati. Annabi ya zama almajirinsa. Sadda ma'aiki ke ganin Umar dan Haddab da aka dama aka sha da su, aka juya aka tsalle aka kife aka tashi tare da su, ya zo masa da attaurar da aka saukar aka wajabta imani da ita. Ya ga wannan ƙarancin ladabi ne ga halararsa, ya faɗa masa wannan kalmar. Wani wai shi Tamimud Dari ya zo cikin wata 3 annabi ya zama almajirinsa. Sha'abin nan ya ce Fadimatu ‘yar Ƙaisu ta gaya masa annabi ya kira huɗu ba, ya yi shela, ya sa an taru, amma ita ma nan daga ita ba wanda ya sani, duk asabai ba mutum ɗaya kuma da ya rawatar da hadisin. Kun ga an yi ginin masallacin ne duk ai wannan gayya, ai wannan shela, amma zan mutum ɗaya ne ya san an yi mace.
Kafin mu zo kan hadisin, ku ga tafka da warwarar da take ciki, abin sai ku kusan yin kuka. Amma haka Muslim ya ga ya inganta, waye ya ga waye wa duk ga suna rututu. Kar mu ja, a gurguje za mu zo kai, za mu zo da fiɗa kansa. A dai gurguje, matsala ba ta tsaya kan maganar mamata a kabari ba, ba ta tsaya kan gawa a makara ba, a'a, ta tafasilu na ashratu sa'atil kubra, su ma akwai waɗanda annabi karɓa su yi gun wasu mutane. Talaqa annabi alayhi salatu wassalamu an nasrani sa'ata islamihi la ja'ahu bil khabar alladhi za'ama annahu talaqahu. Ya karɓi wannan ilimi, ya ruwaici wannan sharaɗi daga ashratu na kiyama gunwa gumba nasari da bai minti 60 da musulunta ba, awa ɗaya kenan, har ya zama malamin annabi a cikin asharaɗus sa'a. Kuma shi kuma ba Yahudiya ba nasari ya ciri wannan ilimin ba daga wai Jibrilu ko Lawul Mafuzu ko littattafansu ba, a'a, daga wata dabba ita Jassasa da ya haɗu da ta a tsibiri a cikin ruwa a teku, nan ya karɓo ya ƙara so ya zo ya gaya annabi, shi kuma annabi nan da nan ya haɗa huɗu ba ya hau yana ta zumuɗi yana gaya jama'a. Ina Jibrilu uhu, ina Lawul Mafuzu Allah alamu, ina duk waɗannan ƙa'idodi na wahayi? Babu. Kawai Tamimu ya zo ya ci kaza, annabi hau mimbar. Shi kuma Jassasa daga Dujal. Dujal yana a cikin kurkuku ɗaure a tsibiri. Jassasa ita kuma ita ke zarya tsakanin kurkukun da bakin gaɓar teku, nan ta haɗu da su suka yi hira da ita, wata irin murgujejiyar dabba da ba a gane gabanta da bayanta saboda yawan gashi, ta ja su suka tafi gun Dujal aka sha hira, sannan suka zo suke ga annabi hau mimbari ina cewa jama'a ku zo ga wani babban al'amari. Aka ɗora wannan ya zama aƙida, aka ijma'i kanta daga ba su Bukhari, su Muslim, Bukhari bai ruwaita ba, amma su Muslim dai har maimaita aka yi ta yi, a maimaita, a ƙara maimaita, a ƙara, labari ya daɗi. Nana nan guri guri guri. Kuma za mu zo a haɗa muku tabbata. Ni ina mamaki, wai su ba sa jin kunyar karan nan da labaran nan suke yi, su dinga rubuta su, su ce sun inganta kowanne, kuma sun yi karan da ba za su taɓa haɗuwa ba. Za mu zo kai. Qabla shuru'i fi tafasil hadhihi ghariba, kafin mu shiga cikin bayanin wannan abin mamaki na kissar Jassasa da riwayar Dujal, al-ustura allati za'amu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wal iyazu billahi rawaha an rajulin yuqalu lahu Tamim ibn Aus ad-Dari. Tatsuniya wadda suka ruwaita suka inganta suka riya cewa annabi ya ruwace ta daga gon Tamim bin Aus ad-Dari. Yajru an ushira ila amrin fi ghayati al-ahammiya likai usallita ad-daw'a hawla qadiyyati al-akhdh an ahli kitabi wa khudurati al-mas'ala للاطلاع على البعد الذي وصل الإسلام والمسلمون إليه من التضرر بالأخذ عن هؤلاء القوم. Ya zama abun, ya zama wajibi ko ya zama abu mai kyau in fara yin ishara zuwa ga wani muhimmin al'amari da zai ƙara haska hanya kafin mu ɗauko wani hadisi mu shiga cikinsa, mu haska hanyar da za ta kai mu don gane abin da ke kewaye da wannan matsala ta karɓar maganganun ahli kitabi da aka mata gindin ƙarfi daji bayan ga ta can annabi ya hana. Aka cika mana littafan hadisi da tatsuniyoyinsu, yanzu kuma suke yaƙan mu da su, suka mai da mu mahaukata da su, bayan tatsuniyoyin nan daga su aka ruwaita. Da haɗarin da ya tattaru a ƙarƙashin ruwayoyin nan da wallahi dole a cire su ko su cire mu, ko mu fidda su daga musulunci ko su fidda musulmi daga ciki. In kai ka tashi da aƙida ka gada ka ruka kai ka yan baya ake ji, al'amura sun caccanja. Yukhsha alaihi shakku wata zalzilu inda dawahil mu'dilati tanzilu in gharrahu at-tasmim wa at-ta'abbudu fanqud alaihi bil ula tahawwadu ma'a an-nasara wal ula taqalladu min qablu min fi ad-dalali ukhlidu. Fa awwalan, abu na farko, inna Tamiman dari hadha, shi dai wannan sahabi Tamimu Dari, kana nasraniyan ta'akhkhara islamuhu ila al-am at-tasi al-hijri. A sanin cewa Banasari ne, mana Kirista ne, da musuluncin sai jinkirta zuwa shekara ta 9, ita ma kuma ƙarshe. Kuma kun san shekara ta 10 da annabi ya wafati farkonta ne. Annahu lam ya'ish ma annabi illa iddata ashhurin ala sahih. Dab da hajjatul wada'i ko bayan ta musuluncinsa shine mafi inganci. Wa ma zalika ajma'u ala kaunin nabi sallallahu alaihi wasallam min arwati anhu. A haka suka ga ba aibi su ce annabi almajirin sa ne, da radda ya shiga kuma ranar annabi ya yi ruwaya gunsa, kuma me ya ruwaita ashraqus sa'a. Yanzu wannan ba a rushe wahayi ba? To me amfanin wahayi da zama annabi zai karɓi irin waɗannan maganganu muhimmai na aqaid daga mutane mubahamai su gar su ranar? Me amfanin wahayi? Tun farko mana kawai a je gunsu a karɓa addinin. Saboda haka nace muku mas'alar ta wahayi faɗinta ya isa, akwai buƙatar a sake garan bawul. Duk wani abin da nake gaya muku akan haka mafi yawan malamai suke. In ka ce wahayi a gunsu duk wannan ba matsala ba ne, tunda sun karɓa kuma ana tafsiri. Duk wannan tatsuniyoyin suna nan rututu, za mu zo littafin tafsiri. Wasu saba misali nake ko matsanna can cimce kunzumna cikin littafin. Ba me yasa na ce muku tati tafasiri suka ai kwantsin za a haɗu da aka dinga fitowa rawayoyi sai ku ji kanku kamar zai bindiga. Za saba misalai nake wannan a matsayin haska hanya a san irin tafiyar da za mu. Kowa ya zama cikin shiri ya ɗamara ya san tafsirin da za mu yi, namijin tafsiri za mu yi. Yawwa. Irin waɗannan tatsuniyoyi faɗaɗarsu da yawaitarsu da da'awar ingantarsu da littattafan da suka rawace su, a sani cewa ba zai hana mu yi watsi da su ba. In kuma ba mu ba, su za su yi watsi da mu da addinin gaba ɗaya. Dan ga magauta na ɗiba su yanzu suna buɗe wuta. Da za ki ga mun wani malami mai adalci an ce za a sa maganar na ji yayi magana, ya ce maganganun da nake a dube su, ba fa ni za a duba ba, a dubi maganganun da nake. Ga alama yana bi ce maganganun nan da bawan Allah nake a fa dube su ba, wanda ya zama shi suke kala ba za su gane me yake faɗa ba. A faɗin a dubi me yake faɗa, a daina duban me faɗa. To ai da haka da haka. Ana kwana na tashi. Ya jama'a, kuma zalika suka haɗu kan cewa annabi almajirin sani. Na'am, haka suka haɗu kai. Bi riwayatin aw khabarin mukhtalaqin, tatsuniya kagagga tafarrada bihi sha'abi, da sha'abi yake kadaita da ita. Wasu sun sa Abu Salama ta hanya guda ɗaya, amma shadda man manidda azalika, shadda man namahu ila Abi Salama, riwayar sha'abi ce shi kadai. Wannan mun zo a tafsiri za mu feɗe ta, saboda na shiga maganganun musalahu nan abin zai faɗi. An fahimci wannan? Wata farar da bi naƙali aidan an wahidatin, shi kuma sha'abi ya cira daga mace guda ɗaya, ta ce faɗi batuwar Qais. Ba wani sahabi ko sahabiya da suka shaidar an yi wannan waƙiya da sha'abi ya ce faɗi batuwar Qais ta gaya masa ta ce an yi. Al'amari babba irin wannan a ce har annabi ya yi kiran huɗu ba fa aka ce ya kira shi aka yi fa aka ce don a faɗa, ba wanda ya ruwaita sai mace ɗaya, in ji shi abi shi kuma shi ma shi kaɗai, ba wanda ta taɓa gaya wa sai shi, ita ma ɗin sai abu shi kaɗai ya sani, ta kuma faɗi mai kasu ita kaɗai ta sani, tare da annabi cewa wai huɗu ba ya kira yayi a kai. A tare da irin wannan suka ga labarin nan ya isa su ce da annabi almajirin wani a cikin al'umma. Annabi bai arhaba? Da bai arhaba da ba za a yi haka ba. Jama'a, khalafu kullama taqaddama min an-nusus wadda wannan nabiyya akhadha an Tamim ad-Dari hadha allazi akhazahu min al-jassasa. Da wannan labari suka haɗu kan cewa annabi ya ruwaci wannan hadisi gun wannan mutum da ya ruwaita shi kuma gun jassasa, jassasa da dujal. Fanasu ala kauni sallallahu alaihi wasallam min ar-ruwati anu, suka sa annabi cikin wanda suka ruwaita gun Tamimud Dari.
Bal ja'alu zalika bi manaqibi, kai sun ma sanin cikin darajojinsa. Ta ba zai zama daraja ba, annabi ya zama almajirinsa a ƙasa da minti 60. Wannan kwa daraja ai ba irinta. Kama sarrabi ibn Hajar, yadda Ibn Hajar ya faɗa ƙararra. Eh, saboda ba Abubakar ba ne, ba Umar ba ne, ba Usman ba, annabi ne. Cikin Isaba fi tamyiz sahaba, su ne za a daga sahabi ba matsala. Juz'i na 1 shafi 487 ya ce kana nasraniyan wa qadima al-madinata fa aslama. Ba kiriste ne da ya zo Madina ya musulunta, wa zakaran nabiyu qissatal jassasa wadda jala fa haddasa nabiyyu anhu. Yazan haddasa nabiyya kenan a can. Eh, zakaran nabiyyu qissatal jassasa, annabi ya ambaci labarin jassasa da dujal. Fa haddasa nabiyyu anhu, sai annabi ya ruwaita daga gunsa. Da haddasa bidalika anhu alal minbar, kuma kan minbari ya tara duniya, ya tabbatarwa da duniya yau shi almajirin Tamimu ne, ya ruwaita kun Tamimu zai ruwaita musu. Wa udda zalika fi manaqibihi. Na'am, matsala annabi ce ya faɗa ya wuce, an ƙirga wannan cikin darajojinsa, ya koyar da annabi. Wa bi misli sarrasiyudi, in an duba al-Minhaj shar Muslim bin al-Hajjaj, Sahih Muslim bin al-Hajjaj, a ga Suyudi ya maimaita ta shi ma ya ce an Tamimi ne Dari, faɗin Muslim an Tamimi ne Dari, daga Tamimu Dari, haddasa di annahu rakiba safina, annabi ya ce Tamimu Dari ya zantar da neman hadisi, Tamimu Dari yayi min hadisi, ya biya min hadisi, annahu rakiba safina, cewa shi ya hau kwale-kwale. Kala Suyudi, a nan Suyudi ce ya zama adudun fi manaqib Tamim, wannan abun a ƙirga ne cikin darajojin Tamim, ya koyar da annabi. La'anna nabiyya rawa anhu hadhihi alqissa, domin annabi ya ruwaici wannan kissa gunsa, ya karɓi wannan ilimi gunsa. Wa fi riwayatul fadili anil mafdul, a nan akwai misali cikin riwaitar mafifici daga abin fi. Wa riwayatul matbu'i an tabi'ihi, akwai misali na riwaitar abin bi daga mabiyinsa. Wa fihi qabulu khabaril wahid, ciki akwai tabbatar da karɓar labarin mutum ɗaya. Shi yasa suke cewa za a iya shafe Ƙur'ani da sunna, saboda in aka koma Ƙur'ani zai fata-fata da su. Aka koma Ƙur'ani za a koro ayoyi mai kuncin wannan maganar mujimi Allah ya ce. Wa bi misli hadha al-qawl al-wakhim, irin wannan kazaman magana Ibn al-Jazari ya tabbatar a Usdul Ghaba fi ma'rifati sahaba, juz'i na 1 shafi 428. Na'am, sahaba ake bayani, shine maganar da muke, sahaba sahaba sahaba. Yau gashi annabi almajirin sahaba ne karara. Al-Isaba fi tamyiz sahaba, annabi yana almajirta gun sahabbai, fama azama sha'anahum. Usudul Ghaba, na'am, shi ma yana tabbatar da ta'allum nabi min as-sahaba, ma azama sha'anahum. Ya faɗa fi dalli atti addimar rawau anhu, a duba juz'i na 1 shafi 428, a ga yana lissafin almajiran Tamimu Dari, annabi ne na farko. Haddasa anhu nabiyyu, annabi ya karɓi hadisi gunsa. Wa hadisu anil jassasati hadisun sahihun, hadisin da annabi ya karɓa gunsa na jassasa sahihi ne. Ita jassasa wata dabba ce da ya ganta a tsibirin kogi, an kira ta da suna jassasa saboda tana leƙen asiri ga dujal. Ɗan leƙen asiri ce ta dujal, tana kai masa labarin mai ake ciki a filin duniya. Amma ba wanda ya taba ganin ta sai Tamimu. Kafin Tamimu ba wanda ya ganta, daga radda Tamimu ya ganta ba wanda ya kuma ganin ta zuwa yau, kuma ‘'yan leƙen asiri ce tare da haka. Kowa ya sa mata ‘'yan leƙen asirin, tunda dai shi Tamimu sau ɗaya ganta, kuma da ya ganta ta ce sunanta jassasa. Amma ba mu da labarin gun suwaye suka taɓa ganin ta har suka koma aka yi mata sunan, har da ta gaya masa sunanta jassasa, ‘'yan leƙen asiri shine jassasa.
Daga tajsis, namiji jassas ko jasus, jasusa ko jassas, jassasa, mubalaga ce ta jasus, wanda malam yake cewa inna jasusa wa jamusa kama ba na jasusa tabadda indana, cikin ibnina wannan zarangwana ta zauranci da malam yi ta cikin subuhat. Ibnina rabbi bina an muhkaman innana ya rabbi asalun fil bina nanu harbun fakuman ma shi ita min kasarina aw khafdina aw jarrina. Har a ciki yake zaurance inna ja Musa wa jasusa kama ba na jasusa tabadda indana, ja Musa wa ja Musa jasusa kama ba na ja Musa tabadda indana, wa daka Allahumma subhanaka ya rabbana illa kalamal jalana. Zance ne mai nauyi ciki. Ja Musa wa ja Musa kama bana jasusa, ja Musa wa ja Musa kama bana jasusa tabadda indana. Ala ayi hal dai jasusa yake bayanin jasusa me jasusa gashe jassasa afwan. Hadisun sahihun, sahihi ne. Warwa anu aidan daga almajiran Wahabu, daga almajiran Tabimu Abdullahi dan Wahabu, daga almajiransa Sulaimanu dan Amir, daga almajiransa Shurabilu dan Muslim, daga almajiransa Qabisa ibn Zu'aib. Waye na farko? Annabi. Ku duba za ku gani. Kun ga ku ai lallai ya zama sa zama usudul gaba, zakokin runkunka. To waɗanda annabi yake almajirta gun su, ai kuwa lallai sun zama usudul gaba. Wala ba ma musu a daga lamarin su, amma muna Musa guluwin da aka yi a kansu, guluwin da ya cutar da musulunci ba da wasa ba. Kuma mafi muni dama akan na sosan ne, a'a dan jabun aka yi ta wannan abin da aka yi. Wa bi misali hadha alqawl wakhim haddasa wa kana awwalu man qassa, ya ce shine farkon wanda ya fara kissoshi. Ista'adada Umar fi dalika fa azina lahu, ya nemi izinin Umar ya masa izini. Shine farkon qasasi Tamimud Dari, shine farkon malamin kissa. To kuna jin karatu na? Wane ne farkon malamin kissa? Tamimud Dari kana awwalu man qassa. To a gaskiyar zance wannan magana sai dai a daɗa tantance ta, amma abin da wasu ke cewa awwalu man azina lahu Umaru bi taqsisi ka Abul Ahbar, farkon wanda Umar radiyallahu anhu yawa izini da ba da kissa a masallacin Annabi ka Abul Ahbar ne, shine farko. Wannan tace take nuna mafi tafi ƙarfi saboda yawan riwayoyinsa da ma yaddar Umar bin Khattab gare shi ta Tamimud Dari. Kai shine mufti a haƙiƙar gaskiya a zamanin hilafa ta biyu, zango na biyu na hilafa shine mufti ka Abul Ahbar. Na'am. To wannan yake nuna muku namuzajin maganar da nake muku na cewa hadisai na nan da an cusa su ba adadi da ba na annabi ba ne. Awwal qassas Tamimud Dari ba gaba ɗaya bai shekar ɗaya da annabi ba. Wannan kisoshin daga ina ciro su yake ta yi, aka mai izini a masallacin Annabi yake ba da su, ba dai daga annabi ba ne. Gaba ɗaya bai shekara ɗaya da annabi ba. To daga ina aka ciro su? Da izinin mutlaki ya zauna a masallaci yake haka ta wa ana ruwaita. Mabiya masu ruwaita nan sahabbai ne, da sun zarta za a ce gun annabi suka ji. Shine abin da ya taru yanzu ya zama mana matsala. To wanda bai gane ba bai karatu ba ne, bai karatu ba ne. Wai kuma a ce shi ya zo a yi masa kissa ya musulunta ya shigo, shi ya zo kuma yake kissa. Ga Allah na ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima au'ayna ilayka hadha alquran. Aka aje kuma aka ɗauki Tamimu da matsala.
Kuma ga annabi ya faɗi hukuncin nan, ko Attaura ce bata isa ba in dai da samuwa ta. Ballantana wani Tamim da tsakaninsa da Attaurar shekara 1000. Na'am, a lokacin tsakaninsa da Attaura ya haura 1000 ma, kuma shi zai zo ba da kisarsu da Allah yana cewa nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, kuma da me? Bima auhayna ilayka hadzal qur'an, da wannan hai ba wata kissa da kuke buƙata bayan sa. Kaje aka ɗauki Tamim na matsala منذ الرعيل الأول. Kuma dai lokacin kusan akwai takunkumi na hana hadisai, na faɗar hadisan ma'aiki, aka ɓalla bakin su, su kuma suka yi ta magana, ya zama ita ce ta yaɗuwa, albin da daɗa danne sunnar ta ma'aiki kuma ke. Na'am, yana littafai kakkace a datse batta ban amsa. Muna girmama duk babba, amma za mu faɗi abu yadda yake. Allah kalli dan mu kauce matsalolin da muka tsinci kanmu. Daidai lokacin da aka rufe bakin marwaitan hadisi, aka buɗe bakin su Tamimu, su kuma suke kisoshi na ahlul kitabi. Al'amarin da ya tsaya waɗannan suka mamaye, ake ta sa musu qala rasulullah, qala rasulullah, qala, kuma ajin matsala. Rana za ta fudo, rana ana zane ta, rana ana mata duka, ana jifanta da kankara. A yana Bukhari yana ina, yana ina, yana ina da yawa. Tati wa ma tati lana fi rusuliha illa mu'azzabatan wa illa tujladu. Wani annabi ne aka ce yana cewa da abin nan zantar da ni, yana gida na ƙara min hihi hihi, yana ƙara masa. Wa shamsu tadlu kullu akhir laylatin hamra'u yusbihu launuha yatawarradu. Tana fitowa tana wannan jajakon ta faɗi, ba ta fudowa illa mu'azzabatan, sai an zane ta da bulala. Ita rana fa mala'ika 70,000 ke zane ta kan ta fito, wa illa tujladu, ai ta zumbuɗa mata bulala sannan ta fito. Yana cikin littafin mu an inganta wannan tatsuniya. An ce annabi kuma wala duk Isra'iliya ce ne. Yau kuma ga su Rashid sun samu suna tarabka, malamai sun tsif saboda an faɗi gaskiya sun ƙi, kuma yau ga matsalar sun tsinci kansu ciki. Kuma inda za a dawo kan gaskiyar, to sai fa an yi abin da ba sa so, su wane da wane dole a sa musu jan biro haka dole da wanda ya faɗa su ne kuma suka yi taɓar nan. Aka ce a'a, radiyallahu ta'ala anhum. Qadiyatun ashbahu bil murza'a hadha al Bukhari za'imul fi'a bisadiq al Ja'far ma tajafi sahihi wa hatajja bil murji'a wa misli Imran bin Hittan aw Marwana wa ibn al mar'ati al muhdi'a. Mas'alatun zatu warin ila hayrati arbabin nuha mulji'a. Bisadiq al Ja'far ma tajja قال بلغني أن يحيى في قول إن الإمام الجعفر المرتضى بفضله الآي أتت منبئا وحق بيت يممته الورى مجزة في السير أو بديا. إن الإمام الجعفر المرتضى بحقه الآي أتت منبئا أجل من في أثره رتبة لم يقترب في داره سيئا. قلامة من ظفر إبهامه تعدل من مثل البخاري مئة. Kashi ne ya kaje masu ilimin aka rufe bakinsu, aka baza masu, aka karkashe, aka zo aka jawo waɗannan suka tazantar mana da tatsuniyoyin da Allah ya faɗa, yuharrifuna kalama min ba'di mawadi'ihi walil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Aka ce kuma su aka ta karɓa, aka zuba mana, muka shiga matsaloli. Tana magana hau hau a datse a datse, ya zo da sabanin abin da muka sani. Na'am, an zo da sabanin abin da ka sani saboda baka yi karatu baka yi bincike ba, shi yasa baka sani ba, amma ga gun ka duba zaka gani ba kyage ba ne, akwai abin. Kuma an wa addinin ka illa da magauta suka ɗauko ta za su fasa addinin da shi, shi yasa muke fasa illar dan ka ta fasa mana addini. Ku ji wannan jama'a. Haka za Sarraha bi misali hadha kullum azyada min Ka'ab. Nace lallai izinin kissa ga Ka'ab ta riga ta Tamimu. Na'am, sabiqul annahu Ka'ab bi azyada min amin. Wasara bi misli hadha kullum min Ibn Sa'ad. To waɗannan cewa annabi almajirin Ka'ab al-Ahbar ne, almajirin Tamim ne, da yawa sun faɗa. Ibn Sa'ad a gurguje da tsallaki kawai mu faɗa a guji kafin ma faɗa daga baya. Baqi ibn Mikhlad, Mizzi a Tazib al-Kalmal, Abu Zur'a, Jarh wa Ta'dil, Abu Nu'aym Ma'rifat as-Sahaba, Ibn Abdul Barr cikin al-Isti'ab fi ma'rifatil ashab, sai dai shi yayi dabara. Ha ba an ya udda nabiyya mubasharatan sallallahu alaihi wasallam dhimna marra wa an Tamim. Ya ji nauyin ya lissafa marwaita bin Tamim ya sa annabi kai tsaye, sai yi dabara. To dabarar dai da ɗan daɗi da ya nuna ya ji nauyi, amma dai bata sake zani ba. An koma juzi na 1 shafi na 270, zaga ya ce Tamimud Dari. Wa Tamimud Dari? Ya ce shi ne ɗan Tamimu, ɗan Ausu, ɗan Kharijata, ɗan Sawadu, ɗan Huzaima, ɗan Dari'u, ɗan Adiyu, ɗan Daru, ɗan Hani'u, ɗan Habibu, ɗan Namaza, ɗan Lakamu, ɗan Adiyu. Ana nasabta shi ga Daru. Daru wata ƙabila ce daga Lakhamu. An nemi alkunya Abu Ruqayya, ‘yarsa Ruqayya wadda ƙwaya ɗaya aka haifar masa, bai ƙara haihuwa ba kafinta da bayanta. Ya kasance Kirista ne da ya musulunta shekara ta 9 ta hijira. Ya zauni Madina, daga baya ya ciru ya koma Sham bayan mutuwar Usman. To kuna jin karatu? Ba zai iya zama ba a Madina ƙarƙashin gwamnatin wadda ta biyo ta Usman. Kun ji karatu? Sai koma can kuma. Me dalilin barin Madina yanzu? Ahli kisa'i sun shiga. Sai koma ina? Sham. Kun ji. To wannan ba shine karatun ba, amma dai ishara ce babba. Kuma ku sani mufti ne a gwamnatin musulunci tun zango na biyu. Da haka abubuwan da suke hannunmu sai dai Allah ya taƙaita. Ruwayoyi ne an yi su, an canja abubuwa, an canja. Kun ga mutumin da ba zai iya haɗa guba ma da Imamu Ali. Tunda aka ce shi ne halifa, ya bar Madina, ya ƙaurace mata. Ya haƙura da mujawara da annabi, ya koma mujawara da hata. To jama'a, ba wannan ne karatu ba. Faɗinsa shine sai ce rawa anhu Abdullahi ibn Mauhab. Daga almajiransa akwai Abdullahi dan Mauhab, akwai Sulaimu dan Amir, akwai Sharahbilu dan Muslim, akwai Qabisatu dan Zu'aib, akwai Dawu dan Yazid al-Laisi. Sai ya faɗi wannan a sama, saɓanin yadda su suke. Sai ce warawa Sha'abi an Faɗimata binti Qaisin anna sami'atin nabiyya yadhkuru dajjala sallallahu alaihi wa sallam fi khutbatihi. Sha'abi ya ce Fadima yar Qais ta ce ta ji annabi na ambatan dujal a huɗubarsa. Wa qala fiha, a huɗubar sai ce haddasani Tamimu Dari, Tamimu Dari yayi min hadisi. Ya kora wa zakara khabar al-jassasa, ya faɗi labarin jassasa, yar leƙen asiri, wa qissatar dajjal, da qissar dujal. Wa hadha, ya ce wannan ruwaitar hadisin annabi gun Tamim aula mimma yukharrijuhu al-muhaddisuna fi riwayatil kibar an as-sighar, shine mafi cancanta a saba misali da shi gurin tabbatar da ruwaitar manya daga ƙanana. Kun ga ya tabbatar da annabi ya ruwaita gunsa, amma da wannan siga a sakai ya fito ƙarraba, sai ce shine mafi kyau a saba misali da shi gurin ruwaitar babba daga ƙarami. Kuma ya ɗafi lissafin almajiran Tamimu ya sa su sama, ya sa sama, sai ya ƙiya jero ya fara da annabi don bin da kunya da nauyi yadda Ibn al-Jazari yayi, ya sa a layi kai tsaye. Na duk kuma da hadisin da ƙarshen ta zan zo in faɗi muku shi, ku ji gwanda tatsu ne gizo da ƙoƙi da shi, har suka ga annabi a su ce masa almajirin ɗaya a wannan al'umma. Qabla ad-dukhul fi hadith al-jassasa, kafin mu shiga cikin wannan hadisi jama'a na jassasa, yasduru al-ishara ila anna man asaru adasa hadhihi dabaqa. Yana da kyau ku sani Waɗanda suka halarci wannan rayuwa aka yi ta da su, qad faddalu riwayata an Ka'abin akthar min riwayatin an Tamim. A gonsu Ka'abul Ahbar gaba ki da Tamim. Da haka za ku ji sunan Tamim baya fitowa. Ko a tafasir ba ku jin Tamim, a hikayat ba ku jin Tamim, a kan ba ku jin Tamim, illa nadiran, saboda mai Ka'abu gaba yake da Tamim. Ka'abul Ahbar gaba yake da Tamim. Kuma da yawa suna cewa Ka'abul Ahbar ya musulunta tun rayuwar Annabi bai gan shi ba ne. Me yasa na shigo ta nan? Mabudi ne mai kyau da zai tabbata mana ƙarfin Isra'iliyat ɗin nan a cikin littafin riwaya. Ka'abul Ahbar da sun fifita shi kan Tamim li asbabin iddatin, daga dalilan fifita shi a hatta al-Khalifatu Rashid Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya fi fifita Ka'abul Ahbari kan Tamim. Duk wanda ya mutaba'ar zamantakewar biyun nan a fadarsa ya san Ka'abu gabe ki da shi, suna kaddamar da Ka'abu kansa. Na biyu, sun yadda sun haɗu kan cewa Ka'abul Ahbar ya fi Tamimu Dari ilimi da littafan Banu Isra'ila. Na uku, sun haɗu kan cewa labarun Ka'abul Ahbar sun fi tsaftata kan labarun Tamimu Dari. Kenan ko su da kansu sun shinshini akwai zantuka a labarun Tamim, don sun yadda labarun Ka'abu sun fi na Tamimu Dari tsafta. Shi fa malamin Annabi, amma Ka'abu ya fi shi tsaftar labari. To wannan na ga muku karatu ne da mai faɗi da suke gudarsa, saboda mai shi kansa Ka'abun yanzu bar in fito muku da shi, ba Tamimu ɗin ba, malamin Annabi ɗin, wal iyazu billah, shi Ka'abul Ahbar ɗin a mafi ingancin littafi a gonsu da mafi ingancin isnadi a gonsu, meye matsayin Ka'abul Ahbar gun waɗanda suka yi mu'asara da shi, suka san shi mutum da mutum? Ba zan wal da kugun maraji'u ba, mu ɗauki ɗaya, Bukhari shine gidigar. To a koma Kitabul Itisami bil Kitabi was Sunna a Sahihul Bukhari, hadisi na 7361, ga yadda Bukhari yake cewa: wa qala Abul Yamani akhbarana Shu'aib an az-Zuhri akhbarani Humayd ibn Abd الرحمن sami'a Muawiyata. Kuma daga wa yau aka rawaito wannan bayani abu mai daɗi, yau da ta ci gida faɗan na gida ne. An rawaito wannan hadisi ne daga, to tare da ban girma kai na ƙasa, yuhaddisu Rahdan. A to an ya tsoron faɗa sunan nake, har tsoron faɗa nake. Jama'a ta da haɗe jaji da suka bugo mun, an mayar musu da kuɗinsu na karatu da suka sai fili, an ce ba za a sa ba. Wai Council of Ulama sun ce ba za a sa ba, ina taɓa Mu'awiyar radiyallahu anhu. Suka ce ina gun babu. To Kebbi su ma haka, an ce sarki ya hana a sa. A sarkin ina ne ya hana a sa, an ce na taɓa Muawiya radiyallahu anhu. Me kuma waɗannan haƙiƙoƙi da gagun da suke iyaka, an ce gagun a duba a gani. To barin ciki da guntun kashi, sai dai ku warware maganganu, amma wallahi ba ku isa ku hana al'umma su fahimci saƙo ba. Ina ba mutanen Kebbi haƙuri, su yi haƙuri, gaskiya ta gaji haka. Ai asalin addinin sai da aka kore shi ma daga mahaifarsa, daga ƙasar bakunci ya zo ya ci ƙasarsa ta haihuwa. Babu damuwa, mu wannan ba damuwa ba ce gumu. Insha Allah la nasbiranna ala ma azaitumuna, za mu jure makura har gaskiya ta halinta, tarihi ya maimaita kansa. Masu zuwa a sai filin sani su hana hali annan kuma shiri ne kakkarfa da manya da ba a zato a gare, dan duk gidajen rediyon ko ne abin da za su ce daga sama ne, haka suke faɗa, sai su ce daga sama ne. To muna gaya wa saman akwai sama. Ya sarki mai sammai, ba mai sama ba, sammai, mamallakin sammai da ƙasai, sarkin da in ka ce i babu a'a, in ka ce la babu mai cewa na'am, ga kanan ga su.
Waɗanda duk suke wannan ƙulle-ƙulle na a hana nin yadda abin da yake fahimta ta dokar ƙasa ta yadda. Me ce Allah uku ma an ce faɗa, kuma yana faɗa a rediyo a sa, kuma da za ka hana shi da an rufe gidan rediyon. Sai ni dan ina faɗar haƙa'iq da hakaitarwa kawai nake da maraji'u na inda suka zo a ce wani abu Council of Ulama sun hana. A'a, man Council of Ulama wanda dai suka sa rigar Council of Ulama suke amfani da ita sun sa, amma Allah ka san su, ka daki maɗigarsu da gudumar kun faya kunu ta ƙudura ta shadidul baɗashi, ka danƙe su dan ƙadda sai sun gwammace kiɗa da karatu. Ba mu san su ba, amma ka san su ko suwaye. Mutanenmu ba ake ta hana musu ‘yancin su siya da kuɗinsu su sa karatu na don masoya su ji. Ya Allah, ka bi musu haƙƙinsu, alaika bihim ya rabbal alamin. Sai dai ni murna fa nake, ni wallahi kawai jaje nake wa masoya, amma ni murna nake. An bugo min an hana sa ga, sai a raina sai in haɗiye murna, sai in ci subhanallahi subhanallahi, to ai haƙuri, ai haƙuri, in yi rarrashi, amma ni murna nake. Me dalili? Wani ya tabbata min gaskiya nake faɗa, ba abin da za a iya tarata da shi. Shikenan. To ai wannan ya fi min daɗi kan murya ta tafi ta a rediyo, ya zama ba amsa sai dai hana sani. Ya za a haɗa da ya zama akan ɓata nake murya tana fita a rediyo, da ya zama kan daidai nake an hana ta fita a rediyo, wanne ya fi farin ciki? A hana ta fita ya zama a daidai. Kuma da suna da amsa ba za su hana magana fita ba. Me abin faɗa baya faɗa. Haka ni murna nai da ya zama wannan ita ce amsa. Duk wanda bai da amsa bani, to ina masa jaji. A gurguje jama'a, a gurguje, kuna jin wannan? Ka'abul Ahbar ga me Muawiya ke faɗa kan Ka'ab, ba Tamim ba, wanda su da kan sun ce Ka'ab shine, shi ma nan zai ishara ga haka. Shi Muawiya din ya ce, Humayd ibn Abdurrahman ya ce na ji Muawiya yuhaddithu rahdan min Quraysh, yana wasu Qurayshawa magana bil Madina, sadda ya je aikin haji ya je Madina, mana yana khalifa lokacin, ai da suke kira khalifa, amma maki malik ya ce mulkan adudan, haka yake hadisi. Amma dai waɗanda jama'a gari abin da suke so a ce al-khalifatu rashid amirul mu'minin Muawiya radiyallahu anhu, dan a saka a cikin rediyo. Shi kuma annabi cewa summa yakunu mulkan adudan, da haka idan huwa malikun adun hasba ta'birin nabi, huwa amirul mu'minin wa khalifatuhum wa radiyallahu anhu inda almusta'jarin. Gun yan awalaja nan da aka rufe kansu adu suke tafiya bai bai. Allahu akbar. Innal haqqa la ya'lu wa la yu'la ma martafa al-batil fa sayfa yanzil. Me ya ce? Yace in kana min inji Muawiya wa zakara Ka'abul Ahbar. Muawiya ya faɗi Ka'abu, Abu Gharifa wannan take fa. Fa qala ya ce in kana min asdaqi haula'il muhaddisina, daga mafiya gaskatar waɗannan masu mana hadisin nan. Gun Ibnu Sa'ad, in kana asdaqul muhaddisina, mafi gaskatar masu yi mana hadisi, allazina yuhaddisuna an ahli kitab, wanda suke zantar da mu daga ahli kitab, daga littafan Yahudi da Nasara, mafi gaskatar su, ko daga mafiya gaskatar su bisa ruwayar Bukhari, mafi gaskatar su ruwayar Ibnu Sa'ad, ya cewa Ka'abul Ahbar zakar wuce in kana lamin asdaqil muhaddisina an ahli kitab, shine yana daga cikin mafiya gaskatar masu ba mu labari. Wa in kunna ma'a zalika lanablu alaihi alkazib, tare da haka muna fahimtar ƙarya a maganganunsa. Lanablu alla naktashifu aw la na'rifu an ɗariƙil ikhtibar, sai kan gwaji yau da gobe mun gane ƙarairai a maganganunsa, yana ƙarairai ne in ji Mu'awiyar, riwayar Bukhari.
Me so kuma ya ga bakan fakan da makan makan da makau makau da hauma hauma, ya koma gun Bin Hajar ya sha dariya. Ba su da buƙata in kawo ta, za ta ɓata lokacin mu. Bai iya koma bai la hauma hauma kawai. Magana ta gaskiya gashi daga sayyidina ya ce shine yana cikin masu gaskiyarsu. To kun ga ashe akwai me marasa gaskiya wanda sun yadda ba su da gaskiya mutlaqan tun a lokacin me sahabbai, kuma ana karɓa. Ga mabiya gaskiya ce shi ma muna fahimtar ƙarya a maganarsa, yana Bukhari wannan. Shi kuma sun haɗu kan ya fi Tamimu tsaftar labarai. Tamimun can kuma malamin annabi ne a gunsu. Saboda lalacewa da duba za a gani ai gashi gwari-gwari, shi za a ce sai da a ce a hana sawa, ba ƙarge ba ƙage ba ƙari ba ragi ba sauyi ba ƙarya. Abin da ya faru ne gashi nan. Muna son mu kwaci addininmu ne daga danka. A gurguje dai, Ibn Sa'ad ya ƙara ala inna Ka'ab labari ahadul ulama. In ji Muawiya ce Ka'ab labari babban malami ne, ɗaya ne daga malamai, wa in kana indahu la ilmun kalbiyar wa in kunna fihi la mufridi, duk da a cikin sa dai mun faifayi, mun faifayi. Nan wata magana suka yi ta yi, ba na son ɗauko ta. Me yasa Muawiya ya ce Ka'ab yana ƙarya? Duk abin da suka faɗa muku su ma ƙaryar suka yi. Na samu amsar, sai dai dan a zauna lafiya bari mu ƙyale. A to ai sun ce ina hargitsa musu, ina ta da hazo, ina ta da ƙura, ina ya mutsa ruwa, ina kaza, ina haka da tsoro. Amma dai ai wata ƙunsashiya ce, wata kasuwa aka ci shi da shi. Ƙwarai kuwa, kasuwa aka ci shi da shi. Irin wannan ɗan waken zagayen da ake da malamai a biya su su ƙarya, ita ya sa shi ya ba shi ya yi ƙarya, ya ce a to shi ma ashe ɗan uwansu ne. Sai na ce shi yana cikin magaskata, amma shi ma mun gano ƙarya a maganganunsa. Na'am, ya karɓi tsari, sun sa shi ya ƙirƙiri ƙarya ya yi. To illa karatun mu bar shi rufa, kar su kasa bacci, kar su kasa bacci. Haza walu Ka'ab, jama'a, wannan Ka'ab kenan. Tare da misdaqiyarsa ga shaidar da suka bashi. Wai lakum lafzu hadisil jassasa zalika allazi min ajli asbaha an-nabi sallallahu alaihi wasallam inda alqawmi tilmizan yatalaqat taqliba min Tamim bin Aus dari. To yanzu abin da ya rage mu shiga cikin hadisin da shi Tamimu ya zama malamin annabi saboda wannan tatsuniyar da suka rubuta, wadda Muslim ya kawo ta 1480, ya maimaita ta 2942, ya maimaita ta far'i sau uku, sau biyu. Abu Dawud ya kawo ta hagu huɗu, 2288, 2289, 2290, 4325. Tirmizi, shi ma al-Imamu Tirmizi. Na'am. Al-Imamu Tirmizi ya kawo ta har gu uku wannan tatsuniya. Na'am, gu uku, 1125, 1180, 2253. Nasa'i ga ta nan wajen gu takwas, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, 11. Na'am, sai dai maimaita ta sau 11. Ibn Majah gu ɗaya, 472. Muwaɗɗa aka akwai ta ciki 1297. Darimi gu biyu. Ahmad dan Hanbali gu 17. Haka dai zuwa ƙarshe. Lokaci ya shiga jama'a, mu kwana nan. اللهم صل على عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي سيدنا مولانا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Karatun tafsirin Jawhul Fara kenan muka saurara tare da maulan namu a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahalil, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. Wannan dai shine darasi na 17 a wannan shekara ta 2019 miladiya, kuma majalisi na 70 daidai wa daida.
Kamar kullum, Auliya Allah Rikodin Santa ke ɗauko muku waɗannan karatuttuka. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka za su iya ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka. Ta ɗaya, 07033442835, sai 08068962572, sai kuma 08148050923, sai 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta, wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano domin samun waɗannan karatuttuka. An dai gabatar da wannan karatu ranar Talata 21 ga watan 5. An dai gabatar da wannan zama ranar Talata 21 ga watan 5 2019 miladiya a farfajiyar filin Jobul Fara da ke unguwar Sani Mai Nage a nan cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.